نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin waɗannan shirye-shiryen namu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda za su inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan al'umma. Kamar da muka muku, insha Allahu muna garin Kano, kuma muna nan muna bibiyar al'amura na yau da kullum wanda zai kare ku, ya ƙari 'ya'yanku da jikokinku akan abin da ya shafi sarautunmu na wanda ake kira na gargajiya. So wanda mu kuma mun ɗauke su wato masarautu ne na musulunci, domin shi kanshi Bature da ya zo kacokan ya ɗauki harkar sarauta sai ya juya ta, sai ya mai da ita dimokuraɗiyya. To wannan shine muna yin wannan ne saboda izina, domin a riƙa fahimtar abin da muke ciki, abin da muka taso iyaye da kakanni. Cikin yarda Allah, yau da ikonsa muna nan da sarkin kakakin Kano, kuma ga mu a Kano, kuma za mu tattauna da shi mu ji tarihin kakakin, menene ma kakakin, kusan kakakin. Wani kawai dai ji an ce kakaki, ko 10,000 za a baka kai yanzu, ke da kike kallo na kila baki san ma me kakaki ba. Ranka yaɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida, ya ruwa?
To, mun gode wa Allah.
To alhamdulillah. Ga Tilawa TV ta ziyarto ku daga Kaduna.
To alhamdulillah.
Muna fatar mun same ku lafiya.
Insha Allah.
To Allah ya kara lafiya.
Madalla.
Insha Allah za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. A ranka yaɗe, da farko dai masu kallo da sauraro za su so su san sunan sarki da kuma takaitaccen tarihin shi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni dai sunana Yusuf Haruna Yusuf Maimashi. An haife ni a cikin garin Kano a unguwar Kurawa. Daura da masallacin Juma'ar Kano. Kuma na yi karatun primary school a Ƙofar Kudu Primary School. Na je secondary school a Gwale da Rano. Sannan na yi aikin kashe gobara, shine fire service. Ina cikin wannan aikin ne na fire service Allah ya karɓi ran mahaifina, Sarkin Kano murigayi Alhaji Ado Abdullahi Bayero. Ice dole in baro wannan aikin in dawo in zo in wannan aiki na gado namu. Shine tun 1990.
1999.
Eh, na fara zuwa yau. An fara mun sarautar Galadima, na shekara da yawa a cikinta ina yi. Lokacin da aka sarkin kakaki, to abu ne mai tarihi, tarihin da ba zai taɓa goguwa a tarihin jihar Kano ba. Domin ni ne naɗin sarkin Kano marigayi Ado Abdullahi Bayero na ƙarshe. Da kaina bai naɗa ko mai unguwa ba Allah ya karɓi ransa. Tsakanin naɗina da rasuwarsa kwana 5. Sabida haka tun daga wannan lokacin nake sarautar kakaki. Muka zauna lokacin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, kuma yanzu Allah ya kawo mana sarkin Kano Muhammadu Aminu. Duk muna tare da su. Wannan shine ɗan gajeren tarihi na.
Na'am. Allah ya kara mu rayuwa albarka.
Amin ya
Allah kuma ya ji karar mai martaba Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya rahamsa masa.
Amin. Amin.
Allah kuma ya kyautata bayansa.
Amin.
A ranka daɗe, mun ji takaitaccen tarihi na wannan Alhaji Yusuf Muhammad Harun Yusuf Mai Mashi. A ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su san wai shin menene ma kakakin, me ake nufi da kakaki?
Alhamdulillah, shi kakaki namu wani abin alfahari ne da ake busawa mai martaba sarkin Kano.
A duk sauran masarautu na arewacin Najeriya akwai kakaki. To amma magana ta gaskiya, namu ya bambanta da nasu. Tun daga tarihin fara kakakinmu zuwa yau ya bambanta da duk sauran masarautu. Sabida sauran masarautu in ka duba za ga kakaki suna busa wa kowa. Amma mu namu a nan masarautar Kano ba wanda ake busa kakaki sai sarki. In kuma ka ji aman kakaki a masarautar Kano, in Allah ya yarda in ka duba za ka ga sarki. Kuma a tsarin sarauta a masarautar Kano, kowa da irin yadda yake, kowa da yadda tushensa yake. To mu tushenmu daban-ban da sauran mutanen fada. Kuma shi wannan kakaki namu tun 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 ana yin sa a masarautar Kano, sai dai ba zuri'an mu ne suke yi ba. Mu namu zuri'ar mun faro kakaki ne lokacin sarkin Kano Ibrahim Dabo. Saboda mu asalinmu ba 'yan nan ba ne, ba 'yan Kano ba ne. Asalinmu mu Fulani ne daga Maiduguri. A can Maiduguri danginmu suke, iyaye da kakanni a can suke. Zuwan sarkin Kano Ibrahim Dabo mubaya wajen Shehun Borno, a nan ne ya ga shi tushen namu na Kano yana kiwon shanu, ina musu busa da bishiyar zamarƙe, ko in ce ciyawar zamarƙe, wanda yake ba kowa ne ya san zamarƙe ba. To yana musu busa suka shige shi a hanya. Da ya je wajen Shehun Borno sai yake ba shi labarin shi tushen namu, wato Ahmadu Jatau. Sai ya ce ai wannan da kake ganinsa babansa sarki ne na Fulani a nan. Ya ce to lalle yana son ya gan shi. Aka kirawo mahaifin Ahmadu Jatau fadar Shehun Borno, ga sarkin Kano Ibrahim Dabo. Suka yi magana, ya ce so yake bashi shi ya taho da shi Kano. Sai ya ce ba zai bashi shi ya taho da shi Kano ba, domin in ya taho da shi Kano zai bautar da shi ne. Sai ya ce ko ɗaya ba zai bautar da shi ba, ya masa alkawari. Saboda haka suka yi rubutu irin na da kan cewa gashi nan ya bashi shi amana. Saboda haka aka taho da kakanmu shine Ahmadu Jatau. Da aka zo nan aka ajiye shi a Ɗorayi ta cikin gari. Ita Ɗorayi ta cikin gari tana nan tsakanin Zango da Zage, bayan asibitin Murtala. Nan aka ajiye kakanmu Malam Ahmadu Jatau, shine tushenmu a Kano. To kaji asalin mu fara yin kakakinmu a cikin garin Kano.
To alhamdulillahi, a taƙaice al'umma kun ji tarihin asalin kakakin Kano da kuma ita kanta sarautar ta sarkin kakaki na Kano. A ranka yarɗe, kamar yadda na faɗa ɗin dai a ita wannan tambayar kafin mu wuce ta.
Na'am.
Shi kakaki, za mu ji ana cewa kakaki da kuma algaita da sauransu, wanda so da yawa wani ba zai ma iya bambanta ba, yana jin sunan. Wani zai ɗauki algaita sai ya ce shi ne kakaki, zai ɗauki kakaki ya ce shi ne algaita. Shi kakaki, ranka ya menene kakakin shi kanshi?
To shi kakaki wani abu ne da ake yin sa da laffa ta farin ƙarfe. Kuma yana da tsayi, kuma amansa ya bambanta da duk sauran abin da ake busawa na fada. Amansa ya bambanta.
Kuma tsayinsa ya bambanta da su. To wannan shine kakaki. Shi kansa wannan kakaki, ka gan shi yadda yake. Wannan shine kakakinmu da muke busawa. An yi shi ne da farin laffa ta farin ƙarfe. Da ana yin sa ne da garwar mai. Da ana yin sa ne da Yau a'a, garwa.
Na duro. Garwa wannan da ake ɗauka, garuwa.
Garwa. Yawa, wanda da 'yan garo suke ɗiban ruwa.
ɗauka. Na'am na'am.
Da shi ake, da ita ake kera shi. To zamani ya kawo, saboda tana da nauyi, sai aka samu laffa ta faran ƙarfe, ta ƙarfe ake yi da shi. Ko galan na yanzu dai, wannan da kake gani na galan ne na tina. Da shi aka yi wannan saboda a samu sauƙin nauyi.
Nauyi saboda
Eh. Amma har na kumbo ana yi. Duk iyayenmu sun busa na kumbo. To yana da nauyi.
Eh, gaskiya ne.
Amma ci gaban zamani da aka samu shi ya kawo ake yin wannan.
Wannan.
Eh, wannan kaga shine gundarin kakakin.
Kakakin, na'am.
Kafin a haɗa shi. In an haɗa shi yana da tsayi.
Yana da tsawo sosai.
Eh, bari in haɗa shi a ga tsayinsa.
Na'am na'am.
To kaga wannan shine tsayin.
Tsayinsa gaba ɗaya.
Tsayin kakaki. Saboda haka kaga ya bambanta da sauran abubuwan da ake busawa a fada.
Da sauran
Sannan bambancin yana da yawa. Shi wannan kakaki namu, kamar yadda na gaya maka a baya, ya sha bamban da sauran masu bushe.
Kamar sarkin musulmi wanda za a ce Amirul Muminina misali, da kuma kamar akan danganta da irin sarkin Borno, irin manyan sarakuna. Idan suka halarto irin fada kamar wannan, su ma ana iya busa musu ko kuwa sai dai sarki da cikin gida?
To wato abin da yake faruwa, kamar yadda na gaya maka, shi wannan kakaki namu na Kano ba a busa kowa shi sai sarki. Sai dai in sarki ne ya yi umarnin ka busa, sai ka busa.
Na'am na'am.
Tunda a yadda muka taso muka gani, sarkin Kano Alhaji Ado Abdullahi Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya umarce ni da ni da kanin mahaifina wanda na gada, shine wato Ibrahim Datti, ya umarce mu mun busa wa sarkin musulmi shi. Sannan ya umarce mu mun busa wa amininsa Oni of Ife, saboda soyayyar da Oni of Ife yake yi wa kakaki. Kaga su a masarautarsu ta Ife babu tsarin kakaki a ciki, amma saboda amintakarsu da sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, isa ya kirkiri kaka, ya ɗau kakaki a ringa masa.
a busa masa.
Ai sawa ma yayi aka koya wa wani mutum nasu na garinsu yake busa masa kakakinmu, saboda amintaka da ƙauna da take tsakaninsu. Har daga nan har Ife muka je muka koya wa mutuminsu Ike masa.
Allah sarki. Yake masa nashi.
Eh.
Zama to su ma suna da shi
Yau wato bayan na zama sarkin kakaki, wancan duk ina galadima aka yi.
Na'am na'am.
Bayan na zama sarkin kakaki, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, mun je taro da shi jami'ar Zaria, Ahmadu Bello kenan ko, da sarkin musulmi. Sai ya ce sarkin musulmi da bai taho da mai yi masa fare ba. Sarkin Kano zai yi magana ne, na je na busa masa kakaki, da ya gama ma na busa masa. Bacin na fito, kafin sarkin musulmi ya yi jawabi, sai ya ce da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, to shi in zai yi magana wa ka busa masa wani abu? Sai sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce a kirawo ni. Aka kirawo ni, ya ce in sarkin musulmi zai yi jawabi in busa masa.
Na'am na'am.
To nan ma Na busa masa.
Na'am, a waje ma kenan an fita.
Eh.
Na'am, a wajen ma ba za a iya busa ma wani ba.
Ai mu kakakinmu na amana ne, kamar yadda na baka labarin nan na zuwan mu Kano, to haka muke tafi da abin har yanzu.
Na'am.
Mu a nan Kano, komai kasaita ka, kowaye kai, baka isa mu busa maka kakakin
Sai da izini.
Ai sarkin ma ba zai yi izinin a busa wani ba. Su wayannan da ya suka sa aka busa musu sun isa ne a wajensu, shi yasa suka sa aka busa musu. Kuma duk sarakuna ne.
Na'am na'am.
Kaga sarkin musulmi, duk wani sarki da yake arewa shine shugabansa.
Na'am na'am. Na'am na'am.
Haka kaga Oni of Ife, duk wani sarki da yake shine kamar halifar sarkin Yarabawa na Najeriya gaba ɗaya. Kuma amintakarsu da sarkin Kano ya sa aka busa masa. To in ban da wannan, babu wani wanda muka taɓa busawa kakakinmu na Kano sai wa'annan.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, ina fatar kuna jin yadda tattaunawa take tafiya da sarkin kakakin Kano, Alhaji Yusuf Harun Yusuf Mai Bashi. Kuma mun ɗauko wannan shiri ne domin ku san tarihin ku, ku san tarihin masarautunku da abubuwan da ake yi a cikin masarautu. Kafin mu ci gaba, za mu je mu ɗan sha ruwa mu dawo domin mu dasa. Ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu za ku bibi mu har ƙarshen wannan fira domin ta amfane ku, ta amfani al'umma. Ku biyo mu.
Me ake nufi da gona ne?
To, gona dai abu ne dai mai muhimmanci fiye da yadda ake
Me ake nufi da dawa?
Shi dawa dai ya haɗe kusan komai da komai.
Idan aka ce aska, wannan ita ce aska.
Wai menene ƙofar ma?
Ta wato ƙofa garkuwa ce ga su mazauna garin.
Aka ce dogari, menene dogari?
To, shi dai dogari wani abu ne wanda ya samu asali tuntun, yake ba da tsaro a masarauta.
Masu kallon da sauran mu, barka da dawowa wannan shiri namu mai farin jini na Tilawa Online TV, wanda yake zagayawa lungu da saƙo domin zaƙulo muku waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi wata siffa tashi. Kar ku manta, sarki shine Allah, Allah ɗaya shine sarki. Dole zaka ji an ce sarki, to siffa ce ta Ubangiji, kuma siffa mai girma. Shi yasa muka taso a cikin wannan, wato za mu iya training ko kuma mun taso da wannan abu, tsohon labari ne na cewa sarki, sarki. To in ka ji an ce sarki, muna daraja shi, muna martaba shi saboda wanda yake da suna. Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace.
Amin.
A ranka daɗe, kamar yadda tambayar ta tafi, duk da dai sauran tambayoyin ka dunkule su, amma za mu iya cewa a tambayar ta gaba shine shi amfani da kakakin shi karan kansa, a yadda ake amfani da shi, yadda ake busa shi. Wannan duk ka ba mu bayanin cewa ba a busa wa kowa sai mai martaba sarkin Kano. Sannan kuma in ba an yi umarni din haka kamar yadda ka faɗa ba a busa, ba a busa shi a ko'ina sai a wannan lokaci. A tura kai ɗaya, kamar duk wasu abubuwa irin da abin da ya shafi harkar sarauta, harbi, sukuwan doki, gudu da tsalle na masarautu da sauransu, za mu ga kamar akwai inda ake ɗan koya, a ce za a koya doki, za a koyan harbi a wancan lokacin. To shi kamar kakaki, akwai wani guri da kuke warewa musamman wanda za a ce ana koyar da wasu magada wanda in sun zo, ko kuwa a kawai in ka kai lokacin daga an nuna ma abu ne wanda za ka iya yi kai lokaci ɗaya?
Alhamdulillah. To shi kakaki, mu duk zuri'a mu, duk wanda ya taso zai taso ne da wannan kakaki, domin akwai gurare da ake zuwa ake yin busan nan. A wannan lokaci ake koyar duk busar da ake so.
Na'am na'am.
Na farko, ana yin busa ta ranar Alhamis, daren Juma'a, a gidan sarki. Ita wannan busar da muke yi ta ranar Alhamis daren Juma'a, ba ma ganin sarki, kuma in mun busa ba za a ga sarki ba, domin sarki yana cikin gidansa, cikin turakarsa. Muke zuwa gidansa mu yi wannan busa. To a wannan busa da muke yi, Tana ɗaya daga cikin busar da take bawa kowa dama ya iya busa kakaki.
Ranar Alhamis.
Yawwa, sannan akwai busa da ake yi cikin azumi 20 ga watan Ramalana.
Na'am, 20 ga wata.
Eh. Sarki yana yin fadancin dare da hakimai da shugabannin ƙananan hukumomi da mutanen gari suna zuwa suna yi wa sarki barka da shan ruwa. To a wannan kwanaki 10 ko taran na wannan daren ƙarshen daren Ramalana, watan Ramalana, to a nan muna haɗuwa da 'yan uwa ana yin busar. A wannan busa da ake yi da daddaren nan, duk 'yan uwanmu wanda suke ahalin abin ne suna zuwa, da su ake yin
Ake yin wannan zama.
Abu ɗaya na san ana yi mana a wajen wannan busa: in kana busa kakakin ba daidai ba, za a ce da kai ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi.
Ana nusantar da kai.
Yawa, to shine kawai abin da na san ana yi, amma ba wani zama ake yi na musamman a ce eh ana koya mana ba, a'a.
na training a ce gashi
Duk wanda yake ahalin abin ne, in ya zo yana busa, in yana busa ba daidai ba, za a nusashe shi a ce ga yadda ake so ka busa ko kuma ga yadda za ka busa. To a nan kowa yake iya kakaki a zuri'a.
To alhamdulillah. A rakaɗe, kamar yadda ka ɗauko tarihin yadda sarautar ta taho ta kakakin, za mu iya cewa a wannan masarauta mai albarka ta Kano, tunda ita muke, ita sarautar kakakin, banda wannan tarihi da aka bamu na kakanku wanda aka taho da shi, za mu iya cewa daga kan shi ne aka fara ba da sarautar kakakin, ko tun kafin gabanin shi dama akwai ita wannan sarauta ta kakakin Kano?
To alhamdulillah, na yi maka bayani a baya. Kakakin nan na Kano, na masarautar Kano, masarautar Kano ta daɗe da shi. Ka san a baya ba sarakunan Fulani ne suke mulkar Kano ba. Fulani sun zo ne bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. To a baya haɓe ne suke yi da Kutumbawa. To duk suna da masu yi musu wayannan abubuwa. Bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, lokacin da sarkin Kano Ibrahim Dabo ya zama sarkin Kano, to mu daga wannan lokacin zuri'an mu suka fara kakaki a Kano.
Na'am na'am
Shine wannan.
Shine tarihin.
Shine namu. Kuma kamar yadda na gaya maka, shi Malam Ahmadu Jatau shine tushenmu a Kano.
Na'am, kamar yadda ka faɗa.
Yawwa, yana da ɗa Ibrahim. Ibrahim ɗin nan ya haifi ‘'ya'yaye. Wa'annan ‘'ya'yayen nasa maza guda biyu, to su ne zuri'arsa suke ta kakaki haɗi zuwa yau.
Har zuwa. Na'am.
Shi ma Ibrahim sarkin kakaki ne, amma ya haifi Yusuf Mai Mashi, ya haifi Shehu Malami. To sarautar kakaki a tsakanin waɗannan gidaje biyu take ta gudana har zuwa yau. Saboda shi Yusuf Mai Mashi ya haifi Bello, Bello ya yi sarkin kakaki. Sannan ya haifi Haruna, Haruna ya yi sarkin kakaki. Sannan ya haifi Sani, Muhammadu Sani, shi ma ya yi sarkin kakaki. To in ma koma wajen shi gidan Shehu, Shehu ya yi sarkin kakaki, ɗan Ibrahim ne. Akwai ɗansa Ibrahim Datti, ya yi sarkin kakaki. Sannan in muka dawo gidan shi Haruna, ya haife ni, ni Isu.
Kuma gashi har yau ni nake yin sarkin kakaki.
Kuma kana sarkin kakaki. Allah ya rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
Allah subhanahu wataala wanda suke raye kara musu lafiya.
Amin ya Allah. Amin.
Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah.
Saboda yanayin lokaci ba za mu tsawaita ba, insha Allahu nan za mu dakata. Sai dai daga ƙarshe za mu so sarki wato ya ɗan yi tambihi da shawara ga irin waɗanda ake mentioning, me zan ce, a nuna su a ce su ne sarkin kakaki, su ne sarkin dawaki, su ne sarki. Akwai wata shawara da za a ba 'yan uwa abokanan aiki ta yadda za a iya riƙe aikin a inganta shi ta yadda kamar yadda ka faɗa yake da asali a tafi a wannan? Akwai wasu shawarwari da raka je za ka ba 'yan uwa abokanan aiki ta yadda za a raka ɗauka aiki da muhimmanci?
To, alhamdulillahi, wannan magana da ka ne, shawara da ka nemi in bayar, abu ne mai kyau, domin ni na taso a tsakankanin iyayena, na girma da su, saboda haka na san tarihin kakannina da suka shuɗe wanda ban san su ba sai tarihi.
Sai tarihi.
Saboda haka ina ƙoƙari ni akan kaina in kare wannan martaba ta tarihinmu, in riƙe wannan tarihin namu, ban ba da ƙofar wani abu na ba daidai ba in gabatar da shi. Ina kan abin da iyaye da kakanni suka mutu suka bani. Saboda haka duk mutumin in dai yana son i gama da duniya lafiya, duk sana'ar da iyaye da kakanni suka yi, mutukar wannan sana'ar bata saɓawa addini ba, to ka riƙe ta hannu biyu, tunda da ita iyaye suka riƙe
Na'am. Suka kai abin da suka
suka kai abin da suka kai har suka sa Allah ya ba su kai.
Aka same ka.
To saboda haka kai ma ban ga wani dalili da zai sa ka batta ba.
Mutum ya watsar da wannan ya ɗauki wata hanya.
Ko kuma kana kan hanyar ka kaucewa hanyar da ike ta gaskiya wacce ka gada iyaye da kakanni, ka sako da wani abu wanda ba shine tsarin da iyaye da kakanni suka mutu suka bari ba. To ina kiran duk wanda yake da sana'a ta gado, kuma gadon nan bai saba wa shari'a addinin musulunci ba, to ya daɗa kankame shi, in riƙe shi hannu biyu, saboda wannan hanyar in ka bi ta, to ita kanta ranar gobe kiyama akwai magana a kanta a gaban Ubangijin da ya halicce.
Ka tsara mutuncin gida, ka tsara tarihin gida. Allah shi albarka.
Alhamdulillah.
Allah kuma ya ba da ikon amfani da wannan nasihohi da aka yi.
Alhamdulillah.
Muna godiya, ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Kuma muna roƙon insha Allahu duk wata dama idan ta zo ko wata munasaba da za mu ƙara zuwa, insha Allahu za a ba mu dama.
Insha Allah.
Mun gode.
Kofa ta buɗe take.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah ya sa albarka.
Amin.
Mun gode sosai. A masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah kamar yadda kuka ji a wannan mintuna da muka tattauna da sarkin kakakin Kano, Alhaji Yusuf Harun Yusuf Mai Mashi, kuma mun samu iya abin da muke so wanda na tabbata ya amfane ku kuma zai ci gaba da amfanar ku, domin wannan wani faifai ne wanda za mu naɗa daga nan in muna raye ko ba ma raye, shekaru aru aru za a riƙa jin shi kuma za a yi amfani da shi insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar Tilawa TV, kuma a nan ne za mu tattara kayan shirin gaba ɗaya. A madadin shi shuga wato mai shirya mana kayan aiki, producer na kenan, Mubarak Muhammad, da kuma shugaban tafiya gaba ɗaya Abdulrahman, shi ma mai sarauta ne, sarkin kakakin Bichi, da kuma Gali wanda yake tare da mu, sai mai gayya mai aiki wato baban Sadam shine Hussaini Ismail, wanda shine yake ɗauka yake kula da kyamarori da sauti gaba ɗaya, sai kuma ni wanda na shirya na gabatar, sai kuma 'yan uwa abokan aiki su ma muna tare da su, akwai Ummi da kuma Zulaiha wanda su ne wakilanmu a nan wanda suke tare da mu, sai ni da na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, nake cewa mu haɗu a wani makon. A ma'asalam.